Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nur. Wanda marubuciya Mrs. AM ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ajiyar zuciya na sauke kafin na ce, "Yayana, tunani nake me zan musu da kazar da kifin. In na musu pepper chicken, dole a ranar za a cinye, saboda in an ajiye zai lalace." Sai na kalle shi na ɗan maraice fuska na ce, "Kuma ka ga ba fridge ne da mu ba da za a sa." Janyo dogon hanci na ya ce, "Shi ne duk kika bi kika damu kanki? Ki soya musu kifin har kazar. Ina tunanin wannan ba zai lalace da wuri ba ko?" Waro ido na yi, sai kuma na ɗan doki goshina na ce, "Shaf, wannan idea ɗin bata zo min ba fa." Kallon idonta kawai yake gani, sai juya shi take tana magana. A ransa ya ce, "Malam Nur, ka rufa wa kanka asiri ka kama kanka, kar ka manta irin wahalar da kake sha yanzun tam." Ɗaga ni ya ce, "Je ki maza ki yi sauri ki gama, bara na ɗan kwanta a nan, jiya ban samu bacci ba sosai." Kwanciya ya yi a kan kujerar yana lumshe idonsa, duk sai na ji ni wani iri. Na san ni ce silar kasa baccinsa, a hankali na ji jikina ya yi sanyi. Tabbas ban kyauta masa ba, duk tsawon watannin da muka yi bai taɓa nuna min alamun yana buƙatar wani abu daga guna ba sai jiya. Amma na hana shi. Cikin sanyin jiki na gama soya kazar, na soya kifin ma. A wani plate mai murfi na zuba su. Sannan na mana breakfast. Gyara gidan ne tsaf sannan na shiga wanka, ina fitowa shi ma ya shiga. Shiryawa ne cikin wani lace ɗina black and red. Ɗinkin ya yi kyau sosai, ya ji stone, sai kuma baya aka min tattara, ɗauri mai step ne saboda murna. Na zuba makeup, bakina ya ji jan baki. Jan mayafi da jaka na ɗauka, sai kuma takalmi. Ba komai a jakar sai 500 da na sa da kuma wayata, sai ɗan kayan kwalliyata da na zuba da turare. Juyi ne a gaban madubi, ni kaina na san na yi kyau. Ga shi skin ɗina sai sheƙi yake kamar wacce take kwana a AC. Na yi ƙiba kuma duk na cicciko. Murmushi na kuma saki ina tunanin yadda mamanmu za ta ji daɗi in ta gan ni haka. Ina fitowa falo shi ma yana shigowa. Ya subhanallah. Tunda nake da shi bai taɓa sa manyan kaya ba sai yau sanye yake da manyan kaya. Irin ɗinkin samarin zamani. Blue black sun masa kyau har ya gaji, haskensa ya ƙara fitowa sosai. Ba abin da ya fi ɗaukar hankalina sai gyaran gashin da aka ma fuskarsa da kuma yadda aka gyara sajensa, ashe shi ne abin da ya ce min zai je ya yi bayan mun gama breakfast. Kallon kallo muka tsaya muna yi wa juna, kowa sai kallon ɗan uwansa yake. Da ƙyar na aro jarumta na tako har gabansa. Links ɗin da ke hannunsa na karɓa ina sa mishi, zuba min ido kawai ya yi. Yana ƙara tasbihi a zuciyarsa. Ɗago dara-daran idanuna ne na zuba masa su ina kallon shi, agogon hannunsa ya duba. Ganin 9:30 ya sa shi kallona ya ce, "Matata, za ki sa mu makara. Irin wannan kyan da kika yi ai sai ki sa na kasa fita." Murmushi na ina kallon sa na ce, "Yayana, ka fi ni kyau fa, ni ma na ma fara tunanin yadda za mu fita 'yan mata suna kalle ka." Kankace Karkace ido ya yi a kaina cikin wani salo da ya kashe min jiki ya ce, "Ba kya son 'yan mata su kalle miki ne?" Shagwaɓe fuska na ina karkatar da kaina, na yi rawar da idona sannan na ɗaga masa kai. Janyo hannuna ya ce, ni kuma na ce meye da kika yi wannan kwalliyar um? Ni kuma na ce, "Me da kika yi wannan kwalliyar um?" Ba tare da ya jira me zan ce ba ya ɗora min wani lafiyayyen kiss. Ni kaina ban san lokacin da na ɗora hannu cikin kwantacciyar sumarsa da ta sha gyara ba. Ina shafawa a hankali. Cikin abin da bai fi sakan 40 ba na samu kaina da mayar masa da martani. Mun kwashe lokaci a haka sai da ya tabbatar ya shanye duka jan bakin sannan ya sake ni a hankali. Kallonsa ne daga ni har shi idonmu sun yi wani kalar ruwa-ruwa. Tsabar a hankali ya ƙara matso da ni jikinsa ya ce, "Shi ne hukuncinki duk lokacin da kika ƙara shafa jan baki kuma kika yi tunanin fita da shi a bakinki." Buga ƙofar gida aka yi, juyawa yana ɗan buɗewa da sauri na ce, "Yaya, ka tsaya." Gyaɗa min kai ya yi alamun yana zuwa. Buɗe ƙofar gidan ya yi, Bintu ce tsaye da hijab a jikinta, hannunta ɗauke da baƙar leda. Binsa da kallo kawai take, zuciyarta kamar za ta fashe don baƙin ciki.
Iya kyau ya mata kyau har ya gaji, amma abin da ta gani a fuskarsa ya sa ta ci kamar ta yi hauka. Matsawa ya daga bakin ƙofar ya dawo inda nake tsaye ina kallon sa. Ganin Bintu ce ta shigo ya sa wani farin ciki mamaye min zuciya. Na san ko ba komai duk da ta ga kwalliyarsa, amma jan bakin da yake kan lips ɗin shi da gefe-gefen bakinsa ya isa ya sa ta jin tafasar zuciya. Gaisawa muka yi sannan ta miƙo min leda ta ce Inna ce ta ce ta kawo min. Kuka ce aka kawo mata daga ƙauye. Godiya ne na ce ta ma Innar. Sannan cikin wani salon tafiya na ƙarasa kusa da shi, kallonsa nake ina murmushi. Hankacif ɗin hannuna na ciro na ɗan kalle shi na ce yayana. Na ce yayana, ɗaga ni na goge ma fuska, duk na ɓata ta da jan baki. Kallo na yake cikin shauƙi ya janyo waist ɗina ya ɗago ni daidai fuskarsa. Hankacif ɗin na sa ina goge masa duk inda jan bakin ya ɓata a hankali. Shi kuwa ya zuba min ido kawai yana kallo na. Goge hawayen fuskar da ta yi ta fita daga gidan gaba ɗaya. Ƙara rufe gidan ne ya sa dawo da mu, ƙarar rufe gidan ne ya sa dawo da mu kwanci cikin hayyacinmu. Sauke ni ya ce, ba kya jin magana ko? Turo ƙaramin bakina ne na shiga ɗaki, gyara fuskata ne na sa lip gloss. Sannan muka fito, sai da ya je ya samo mana keke napep saboda ya ce ba zan hau mashin ɗinsa da rana ba. Kowa yana kallo na. Har ƙofar gida suka zo shi da keke napep ɗin, sannan na shiga ya kira ni. Sannan ya shigo ya kira ni cikin zumuɗi na ɗauko kwanukan da na zuba kajin muka fita. A daidai ƙofar gidan muka sauka. Biyan mai keke kuɗinsa ya yi yana ɗan kallon gidan namu, murmushi kawai yake yana wani tunani a ransa. Ji ne an rungume ni ta baya ana ihu, dariya na saki saboda na san Muhammad ne. Ai kuwa shi ne, kafin na yi magana ya falla a guje zuwa cikin gida. Yana faɗin mamanmu ki fito ga yaya ta zo ita da Uncle Bature wallahi. Da sauri Umma ta fito zani a hannu kanta ko ɗan kwali babu. Cikin tashin hankali ta binciko Muhammad da ya nufi ɗakin mamanmu. Riƙo ta yi masa ba na wasa ba ta ce mai na ji kana cewa Maryo ce ta zo ita da Bature, a gidan uban wa ta samo Baturen? Shiru Muhammad ya yi mata yana kallon ta sai mutsu-mutsun ƙwace hannunsa yake. Ganin ya yi shiru bai ba ta amsa ba ya sa ta ɗaga hannu za ta wanka masa mari. Riƙe mata hannu aka yi, riƙo ba na wasa ba. Da sauri ta ɗago don ganin wane mai gangancin ne ya riƙe mata hannu haka. Zaro mutsi-mutsin idonta ta yi ganin mamanmu ta yi kwalliya. Ganin mamanmu ta yi kwalliya daidai irin tasu ta manya masu riƙe girmansu. Cikin wata murya da bata san mamanmu da ita ba ta ce kar ki kuskura Harira. Ƙara ware mitsi-mitsin idanunta ta yi saboda ganin take kamar almara, kamar bacci take. So take wani ya tashe ta ya ce mata bacci take, ba gaskiya ba ne. Mamanmu ce ta riƙe mata hannu har take kiranta da Harira. Yarfe hannunta da mamanmu ta yi dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Binciko hannun Muhammad ta yi ta kalli Umma ta ce, wannan shi ne na ƙarshe da za ki kuma ƙoƙarin ɗora hannunki a kan ɗana. Inda kina yi ina miki shiru saboda 'yar fari ce. Wannan kuwa autana ne, na san halinsu ba shi da tsokanar manya kuma baya rashin kunya, don haka wallahi wallahi ki kiyaye Harira. Haƙurina ya zo ƙarshe. Turƙa shi. Ai Umma ji ta yi ta sandare a gurin kawai tana kallon mamanmu, tabbas ta yi sake. Babban sake ma. Ai zuwa gun boka ma ya zamar mata dole gaskiya. Baba ne ya fito ya sha kayansa na ɗaurin aure sai gyara babbar rigarsa yake yana hura hanci. Yau zai ga mai gidan Maryo ya ga wa ya aurawa. Kallon maman da take riƙe da Muhammad take mai magana a hankali. Ƙarasawa gun sai yana gyara babbar rigarsa ya ce Hadiza, an siyo ruwan kuwa? Juyawa ta yi ta kalle shi ganin sai gyara babbar riga yake kamar wanda zai je wajen ɗaurin aure. Murmushi dai ta ce i malam, an siyo har nama. Har nama. Na ɗora a kan plate ɗin da za a kai musu. Gyaɗa kai ya ce madalla, bara na je na shigo da su. Ko me suka tsaya yi har yanzu ba su shigo ba? Har ya kusa fita ya jiyo ya kalli Umma da take tsaye har yanzu kan nan nata ko ɗankwali babu. Gashinta duk ya danƙare. Tsaki ya ce gaskiya Harira ƙazama ce ke. Ni dalla wuce ki sako hijab don wannan in sirikin nawa ya shigo ya ganki haka ai sai ki sa ya gudu saboda ɗauka zai yi ko gamo yayi. Daga haka ya juya ya fice. Cikin baƙin ciki Umma ta shige ɗakinta tana cewa ko mai za ku yi wallahi sai na fito na ga mijin Maryam. Na san dai komai abinku ba zai kai sirikina haɗuwa ba. Kuma ku jira lokacin da walidata za su dawo daga Dubai. Duk baƙin ciki sai ya kusa hallaka ku.
Taɓe baki mamanmu ta yi ta shiga ɗakinta tana ƙara gyara turaren wutar da ta sa. Sai daɗa gyara falon take duk da kuwa a gyare yake. A tsaye Baba ya hango Maryo ita kaɗai sai wani Balarabe a gefenta yana ɗauke da wani babban plate mai murfi. Jikinsa ne ya yi sanyi, a hankali yake tafiya kamar wanda ba shi da kuzari. Yanzu yake da na sanin irin auren da ya yi wa Maryo. Ga shi mijin nata bai ma zo ba don ya gaishe su. Duk irin kwalliyar nan da ya ci don tarbar siriki, ashe ba zai zo ba ma. Wata zuciya ta ce masa to me yasa ma za ka yi tunanin zai zo gaishe ka bayan yadda ka nuna ‘yarka ba ta da daraja? Ka je za ka bayar sadakarta. Ƙarasowa yana mamakin me ya haɗin Maryo da wannan Balaraben har suke magana. Ni kuwa da na juya wa ƙofar gidanmu baya cikin magiya na ce don Allah yayanmu ka zo mu shiga tare mana. Ai Muhammad ya je ya sanar kuma ni ma in muka shiga daga soro zan ƙarasa na faɗa musu cewa ga ka nan shigowa ku gaisa. Ganin idonsa yana ƙofar gidan ya sa ni juyawa don ganin me yake kallo. Zaro ido ne don ganin Baba, ban san lokacin da na sa dariya ba kamar yarinya. Na ce babanmu. Shi ma da sauri ya ƙaraso yana kallo na ganin yadda ta yi ƙiba ta ƙara haske. Ga shi sai wani sheƙi take, tuni ya saki murmushi yana hamdala a ransa. Ya san yanzu duk inda Maryo ta je tana cikin kwanciyar hankali. Hannayenta ya kama ya ce uwata ke ce haka kika zama wata babba tubarkalla. Janyo mayafi na rufe fuska ina murmushi. Kabbara ya yi da ƙarfi ya ɗaga hannunsa sama ya ce Allah na gode ma da ka nuna min wannan rana. Yau uwata ta ji kunyata. Dariya muka yi a tare sannan na tsuguna na gaishe sa. Shi ma Nur tsugunawa ya gaishe shi. Kasa amsawa ya sai kallonsa yake a fili ya ce ikon Allah. Balarabe ashe kana jin yarenmu. Yaro na ɗauka ko zo baka iya ji ba, ikon Allah. Kallon Maryo ya ce uwata ina sirikin nawa na ga ban gan shi ba. Bai zo ba ko? Yanzu shi kenan duk wannan kwalliyar da na yi don na kankaro wa kaina mutunci a idon sirikin nawa bai zo ba. Wata kunya ce ta kama ni na kasa ma ɗagowa na bashi amsa sai wasa nake da hannuna. Muhammad ne ya fito a guje gurin Nur ya nufa ya ce Uncle Nur ashe za ku zo da gaske. Dama kullum sai na faɗa wa mamanmu kar ta damu ka ce min za ku zo. Ai kuwa kun zo. Ka zo mu shiga ka sha lemo, jiya baba ya bayar ya ce a siyo muku lemo da ruwa saboda kar ku sha ruwan rijiya. Kallonsa kawai muke gaba ɗaya kowa da abin da yake ransa, ni dai a nawa gurin tunanin yadda Muhammad ya zo yana faɗa masa abubuwan da bai kamata ba ya faɗa masa ba nake takaici. Takaici ya gama kama ni, ji nake kamar na kama shi da duka a gurin. Shi kuwa baba kansa ne ya ɗaure. In ya fahimci zancen Muhammad daidai wannan Balaraben ne mijin Maryo, ‘yarsa. In kuwa haka ne gaskiya ya banu yadda ya zo yana ta sakin zance a gabansa. Kallon Nur baba ya ce bawan Allah kai ne mijin uwata dama? Murmushi ya wanda suka sa dimple ɗin shi lotsawa gaba ɗaya kuma tuwon a hankali yana shafa sumar kansa. Ya ɗaga kai. Da sauri baba ya shiga tafa hannu ya ce la ilaha illallahu amma uwata kin cucan. Ai sai ki min sigina na daina sakin zance kawai sai ki ƙyale ni ina ta zuba. Turo baki kawai ne na shiga gidan su ma suka rufa min baya. Ina shigowa da Umma na soma cin karo da dukkan alamu leƙe take don ta hango mu. Wani irin ja da baya tai tana kallo na. An samu ta ɗaura ɗankwali sai wani koɗaɗɗen mayafi da ta yafa a kai. Kallo na kawai take ko ƙiftawa ba ta yi, ni ma zuba mata ido ne ina kallon ta. Jin takun su dab da ni ya sa na taɓe bakina na shige ɗakinmu da gudu. Ina shiga na ga mamanmu tsaye da hijab ya sha guga a jikinta. Wani tsalle na daka na faɗa jikinta na rungume ta da ƙarfi, ita ma duk wata kunyar 'yar fari da take min ajiye ta ta yi a gefe ta rungume ni. Suna shigowa da Umma su ma suka fara cin karo. Wani zabura ta yi ganinsa tare da Bature. Kallon Baba ta yi ta ce malam wannan fa Baturen me ya zo mana gida ya yi? Murmushi Baba ya ce mijin uwata ne. Wani ashar ta saki ta ce wannan Baturen ne mijin Maryo ɗin? Wani dariya ta yi ta ce kar ka raina wa kanka hankali mana. Wannan ne mijin Maryam? Kallon Nur ta yi da ya watso mata wani matsiyacin kallo. Kwarjini ya mata sosai hakan ya sa ta kasa ƙara magana kawai ta shige ɗakinta. Tana shiga ɗaki ta ɗora hannu a ka ta fashe da kuka. Ba abin da take hangowa sai canzawar da Maryo ta yi. Kuma yanzu a ce wai wannan Baturen ne mijinta. Zama ta yi a ƙasan falon da tana kuka cikin tsantsar hassada. Allah ka tsare mana zuciyoyinmu daga ƙyashi da hassada amin.
Ɗakin mamanmu suka shiga, a rungume da juna suka same su. Salati Baba ya ce, ka ji wani shashanci, yanzu Hadiza ta ya za ki tasa yarinya ki wani rungume ta ko kunya ba ki ji ba. Ciro ni ta yi a jikinta za ta yi magana, idonta ya sauka a kan Nur. Tuni ta gane shi ne mijin Maryamta, saboda yadda Muhammad ya zauna ya lissafa mata yadda yake. Zama ta a kan dardumarta tana ɗan jan hijab ɗinta cikin wayo tana rufe fuska. Zama suka yi suka ƙara gaisawa, ni dai ina jikin mamanmu na maƙale ta, sai murmushi nake. Miƙewa Nura ya ce bari ya tafi ana jiransa. Da sauri Baba ya ce ta yaya za ka tafi ko ruwa ba ka sha ba? A'a, zauna ka sha ruwa kafin ka tafi. Kallo na Baba ya ce tashi ki ba shi ruwa mana, ba dai haka kike masa a gidan naku ba. Satar kallonsa ne na ga idonsa na kaina sai murmushi yake min. Turo baki na na miƙe na kawo masa plate ɗin da ke ɗauke da ruwan roba da lemo guda. Kallon Baba ya ce Baba sauri nake ne da ana jira na, da kwai aikin da zan yi wa wani kuma kar ya ƙaraso ni yake jira. Kuma har ya ƙaraso ni yake jira. Ɗaga kai Baba ya ce kuma ga shi ba daɗi gaskiya mutum ya ta jiran ka. Ke Maryam ɗauko leda ki zuba masa su a ciki ya sha a hanya. Miƙewa na shiga ɗakinmu don ɗauko ledar, ina fitowa na juye masa a ledar na miƙa masa. Hannu ya sa ya karɓa ya miƙe ya ce na gode sosai Baba, sai an jima in na dawo. Miƙewa Baba ya ce mu je in taka maka mana, ni ma daga nan zan wuce wani guri. Bayan fitarsu mamanmu ta zuba min ido sai kallona take. Ni har kunya ma ta kama ni, gani nake kamar ta san abin da muka yi jiya da kuma yau da safe, hakan ya sa na sunkuyar da kaina ina wasa da hannuna. Muryarta na ji ta ce Maryam faɗa min ya zaman aurenku yake tafiya? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.